Mai komai, wanda baya tarayya da kowa, bai kama da kowa ba, shine Allah kaɗai makaɗaici.
Goedenavond.
Masu kallonmu, barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Himma Ba Ta Garago. A wannan karan dai shirin Himma Ba Ta Garago ya kai ziyara cocin Fasto Yohana Waidi Buru, shahararren malamin addinin Kirista da ke zaune a garin Kaduna. Mun kuma saurari wa'azinsa da saƙon da yake so ya aika wa al'umman duniya.
Ina son godiya Allah Ubangiji mai kowa, mai komai, wanda baya tarayya da kowa, bai kama da kowa ba, shine Allah kaɗai makaɗaici, shine kaɗai mahalicci, shine mai kowa da komai, bai da farko balle ƙarshe, bai kama da kowa balle a kamanta shi da kowa. Ina muku fatan alheri a wannan lokacin sujada. Kuna sujada da Christ Evangelical Life Intervention Fellowship nan cikin garin Kaduna, Kaduna ta Kudu. Sunana Pastor Dr. Yohana Y.D. Buru. Tare da fastoci da dattawan ikkilisiya da kuma membobi da masu kallo da sauran nesa da kusa, ina muku albishir. Ba tare da jinkiri zan so mu doki littattafan masu tsarki mu buɗe littafin Zabura Sura 133. Zabura Sura 133. Zan amfani da aya guda. Abu mai kyau ne, mai daɗi kuma ga jama'an Allah su zauna tare kamar 'yan uwa. Wannan ita ce kalman Ubangiji. Ubangiji, mun gode maka da wannan lokacin. Bari kalmanka ta zama da albarka ga al'ummanka. Roƙonmu kenan cikin sunan Yesu Almasihu. Amin. Jama'a, kamar yadda na ce ba tare da jinkiri, ga sako nan gare ku. Ubangiji Allah na magana da shi marubucin Zabura, wato Annabi Dauda, wanda ya rubuta Zabura, ya ce abu mai kyau ne, wato ba mummunan abu ba ne, mai daɗi kuma ba mai daci ba, a ce jama'ar Allah su zauna tare kamar 'yan uwa. Babu abu mai daɗi kamar wannan, babu abu mai kyau, babu abu da ke kunshe da ƙauna kamar wannan. An ce al'umma ne, ba a ce jinsin al'umma ba kaɗai, ba a ce wata kabila ko yare ba. A'a, Ubangiji Allah na ce al'ummansa, bil'adama, ‘ya'yan Adamu. Wai abu ne mai kyau kuma abu ne mai daɗi a gan yau jinsin Fulani na zaune lafiya da jinsin Hausawa. A gan yau jinsin Kanuri na zama lafiya da mutanen Shuwa Arabs. Ya gan Jaba na zaman lafiya da Bakatafe. A gan Idoma na zaman lafiya da Tibi. A gan dan Arewa, Bahaushe, Bafulatani, kabila ne ko kuwa wani yare, na zaman lafiya da dan'uwansa Ibo. Abu mai kyau ne da kuma daɗi, in ji Ubangiji Allah cikin kalmansa, a gan al'umman Allah, balle a ce kasa ɗaya, makwabta, 'yan uwan juna, ‘ya'yan Adamu suna zaune lafiya da junansu a zaman 'yan'uwantaka. Domin mu ‘ya'yan Adamu ne, zaman 'yan'uwantaka. Domin mu 'yan Najeriya ne, a zaman 'yan'uwantaka. Domin mu 'yan Arewa ne, zaman 'yan'uwantaka. Domin mu makwabta ne, zaman 'yan'uwantaka. Domin mu 'yan uwan juna ne. Babu in ji kalman Allah, abu mai kyau kaman wannan. Babu abu mai daɗi, in ji kalman Allah, a samu 'yan uwa al'umman Allah suna tare da junansu lami lafiya, suna zane juna da junansu lami lafiya, ana kyautata mu'amala, ana inganta ƙauna da maƙwabtaka, ana fahimtar juna, ana gudu tare a tsira tare, ana mutunta juna, ana kare mutuncin juna, akwai yadda da ƙauna tsakaninsu. Wai babu abu mai kyau kaman wannan. To zan amfani da wannan lokacin in kira ga 'yan uwanmu 'yan Arewa gaba ɗaya da 'yan Najeriya. Zan fara daga al'umma Hausawa. Na roke ku, Allah ya sa saƙon na ya kai gurinku, kuma zan sake bidiyo. Na roke ku, ya ku al'umma Hausa, ko ina kuke a nan kasan, kusan a Afirka ta Yamma ku fi kowane kabila yawa. Wannan ni'ima ne, albarka ne ga gurin Allah Ubangiji, wata falala ne da Allah ya muku. Ina makwabtanku Fulani? Kuna tare shekaru aru aru. Duk abin da ya shiga tsakaninku da junanku da ya shafe mu a Arewa, ina roko ku don Allah, don imaninku, domin darajar iyaye, kowa ya mai da wukansa cikin kube. Na roke ku. Masu iya magana sun ce duk yaron da ya ce uwar ba zai barci ba, shi ma ba zai barci ba. Anya al'umma Hausawa da Fulani kuna barcin? Domin abin da ya faru tsakanin al'umma Hausawa da Fulani, tsakanin manoma da makiyaya, shi ne ya bazo a Najeriya yau. To ina girma, ina daraja? Ba mu wa darajar rai, rai da Allah ya ce in an kashe mutum guda kamar kashe duka al'umma ko bil'adama. To Ubangiji Allah na kira ga al'umma Hausawa, Fulani da kowane kabila ko yare a Arewa, domin duk nan wurin ɓangaren kenan da ana bala'i. Duk kowane irin abu marasa kyau a Arewa ake samunta. To Ubangiji na muku tunatarwa. Ina kuke mutanen Tiv? Ina Birom? Ina Idoma? Ina Tiv? Ina Kanuri? Ina Shuwa Arab? Ina Kilba? Ina kuke? Ina Gwarawa? Ina Adara? Ubangiji na tunatar da mu abu mai kyau ne, mai daɗi kuma ga jama'ar Allah suna zaune tare kamar 'yan uwa. Allah Ubangiji, na roke ka, bari zaman mu ya zama zaman 'yan uwantaka, babu cutarwa, babu bin damu, babu zargin juna. In ma akwai, to don Allah ina kira kusan al'ummai ɗin nan da na ambata na farko, mu zauna lafiya da junanmu ya fi mana. Ina roƙonku, duk wurin da aka saba wa juna, ya manyan Arewa, ku fito. Malaman Arewa, ku bar siyasantar da addini da addinantar da siyasa. Kuna zage-zage, ku zage wannan malamin, ku zage wannan pasto, pasto ya zage wancan malamin, ko kuwa Kirista ya zage wancan Kirista, ko Musulmi ya zagi Musulmi, ko muna zagin junanmu. Ba shine kishin addini ba, ta addini. Na roke ku, kowa ya mai da kowa kansa cikin kube, mu zauna mu nemi mafita, mu dawo da Arewa cikin hayyacinta. In ba haka ba, ranar da yaki ya barke a Najeriya, wallahi barin gaya muku, ni dai na yi karatu da 'yan Sudan, na yi karatu da 'yan Ethiopia, na yi karatu da 'yan Liberia. Lokacin da suka yaki a Liberia, su gudana miliyan nawa ne, amma ko ina Afirka da kiran iya riƙe su, har Najeriya, har nan Kaduna, har nan Romi, a gidan su late Grace Isaac Duro, Liberian su zauna wurin. Ga su Jos Birjit, muna samna tare, su guda nawa ne, balle Nigeria, giwar Afirka, uwa mu ba da mama. Wani zai ce a'a, ai fada ai ta kare. Wallahi yawancin masu surutai da malamai da fastoci da koda waye ne, Krista ne ko Musulmi ne, barin gaya muku, ba ku ga abin da ya faru lokacin Biafra War, yaƙin basasa Najeriya. Duk masu maganan fada, ko malamai ne Ta kowane ɓangare, pastor da malamai, wallahi ƙarya ne. Suna kwance wasu su lokacin su ƙananan yara ko su ba taba tunanin maza aure uwayen su bala haife su. Suna yau suna cewa ai ta takare, ai mai takare. Don bai zo wuyanka ba shi yasa kana wannan maganan. Don da haka a ƙarshe ina kira ga 'yan arewa da 'yan Najeriya. Abu mai kyau ne, mai daɗi kuma ga jama'ar Allah su zauna tare kamar 'yan uwa. Allah shi mayar mana da 'yan wantakanmu, makwabtakanmu, aminci da zumunci, da kaunan juna, da mutunta juna, da kare mutuncin juna. Allah shi ba mu zaman lafiya arewa da Najeriya har duniya gaba ɗaya. Amin summa amin.
Wasu daga cikin mabiya Fasto Yohana Waidi Buru sun bayyana mana jin daɗin su kan yadda suke gudanar da bauta cikin kwanciyar hankali da tsanaki a wannan majami'a. Ga kuma abin da suke cewa.
Sunana Madam Rahab Akila Hayab, Christ Evangelical and Life Intervention Ministry, nan Gbagi Villa, Kaduna State. Nikan ji daɗi da bauta ma Ubangiji, domin in ban bauta masa ba, ban isa mutum ba, domin shi ya yi ni don in bauta masa. Kuma nikan ji daɗin bautansa a wannan ikkilisiya, domin maganansa tsantsa muke jinta, ana koya mana yadda za mu yi rayuwarmu mu kuma zauna lafiya da kowa. Ce ma Pastor Christ Evangelical and Life Intervention Ministry, Pastor Dr. Y.D. Buru, muna ce masa mun gode masa domin Allah ya zabo mana shi domin ya zo ya cece mu daga rayuwar da mun samu kanmu a wannan kasan ta yau. Don kullum yana ƙoƙari ya ce ya gan cewa mun zauna lafiya da juna, ko kai wane addini kake, mu yi zaman lafiya. Ya ce mu yi ƙoƙari mu yi zamantakewa ko da kowa da kowa, mu so juna, mu yi tafiya tare domin halitta ɗaya ne.
Sunana Christopher Gambo Leo. Na san Dr. Pastor Yohana Y.D. Buru tun 2005. Kuma har yau har gobe ina jin daɗi domin shi duk abubuwan da yake ga mana ta faru. Son da yake son Hausawa, ni na zama Kefi, amma da na zo ya yi magana sai ni na ƙaru da son su. Ko abokina Dallami, Dr. Dallami Ali da yake Zaria, ya shigo shekaran jiya, muna tare da shi. Don haka ina jin daɗi don yana ga mana abun da ya kamata mu yi, kuma in mun bi ba ma koma gefe, kuma abubuwa na yi mana kyau.
Waɗannan ma bayyana farin cikinsu suka yi.
Sunana Jeremiah Joseph. A gaskiya abun farin ciki ne sosai, domin gani nake kamar shi mai wa'azi mai shugabantar wannan ikkilisiya kamar bawan Allah ne wanda Allah ya turo mana a wannan zamanin tamu, ba a nan kaɗai ba, amma a ƙasa tamu Najeriya baki ɗaya da kuma duniya.
Sunana Grace James, ni memba ce a wannan coci. To gaskiya abu ne abun a yaba ne abubuwan da fasto ke yi. Gaskiya ni dai yanzu ni wani dai bawan Allah, na san akwai bayan Allah da yawa, wa'ansu suna sako da lungu ba wanda ya san da su don ba su fito sun yi magana ba. Amma gaskiya abubuwan da fasto ke yi, yanda yake ja hankalin al'umma, tun ba mu ma da mabiyan shi ba da muke nan mabiyan Almasihu, muna nan ƙarƙashin shi, kullum gargaɗin da yake mana kenan akan a zauna da mutane lafiya. Duk inda mutum yake, ya tabbatar da cewa wannan zaman lafiyan shine kan gaba. In ba zaman lafiya, ba sujada. In ba zaman lafiya, ba inda mutum ma zai natsu ya yi bautan Ubangiji. In ba zaman lafiya, ba inda mutum zai tafi wurin ibada, ko kuma ya je wurin kasuwanci, ko kuma wurin aiki. Masu zuwa.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan zangon. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, Abdulmajid Muhammad Kura, ni Aliyu Saini Badiko da na gabatar da wannan shirin nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba. Za kuma ku iya bibiyan mu a Facebook da TikTok Da YouTube a Tawada HTV. Muna godiya.
Goedenavond.